Nan gaba ɗin na addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan zaɓe da muka tunkara a yi shi lafiya, a gama lafiya. Muna roƙon Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya, kuma Allah ya sa a gama shi lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa mana shugabanni na gari jajirtattu. Allah, karka bar mu da dabara mu ko iyawa mu ko wayanmu. Allah maɗaukakin sarki, ka zaɓa mana shugabanni jajirtattu, tsayayyu, wanda suka san ciwonmu, waɗanda suka san damuwanmu, waɗanda za su ba da gudunmawa wajen gina ƙasar da gina al'umman ƙasa. Najeriya tana fama da cututtuka masu yawa. Akwai cuta na talauci a Najeriya, akwai cuta na ƙabilanci, akwai cuta na rashin ilimi, akwai cuta na rashin aikin yi, akwai cuta na matsala na harkokin kasuwanci, akwai cuta, akwai cuta, akwai cuta, ga sunan rututu kala-kala. Ya Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka ba mu shugabanni na gari waɗanda suka san ciwon mu, suka san damuwanmu, suka san ciwon ƙasan, suka san damuwar ƙasan, wanda ya zamanto damuwarsu al'ummar ƙasan da kuma ita ƙasan, ba buƙatar kansu ba. Irin waɗannan shugabannin muke so. Ana fama da cuta na rashin zaman lafiya, rashin tsaro a harkar ƙasar nan. To abin da ya kamata kullum mu riƙa yi, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kuma da za mu yi zaɓe, to ka kula da kyau, ka zama wayayyen ɗan siyasa. Kar ka je ka zaɓi, ka yi zaɓen tumun dare. Kar ka kalli bukatanka kawai, bukatanka takaitaccen abu ne. A'a, ka kalli bukatan ƙasa da al'umma, wanda kai ma kana cikin al'umman, kana cikin ƙasar, sai ka zaɓi wanda ya kamata, wanda ya dace. Kar ka sai da ƙuri'arka. Ƙuri'arka ita ce ‘yancinka. Kar mu raba kanmu a lokacin zaɓe. Yawan mu sai ya amfane mu. Idan muka haɗu, muka dunkule, muka cure guri guda, to sai abin ya mana amfani. Amma idan muka rarraba, an tura wasu ƙuri'u gurin wancan, wasu ƙuri'un gurin wancan, wasu gurin wancan, to sai zaman to ba a samu fa'idar da ake so ba. Wanda zai iya cutar da ku sai ya samu dama ya zo ya ɗare karagar mulki. Amma a lokacin da aka haɗa kai, haɗin kan sai ya mana amfani, yawa sai ta mana amfani. To mu masu zaɓe akwai buƙatar mu kula da wannan. Ka yi shuru, ka yi tsam a karan kanka, ka yi tunani. Na tabbatar za ka ga wane ya fi dacewa ka zaɓe shi. Kuma ka daina maganar siyasar fati. Yanzu an wuce wannan gurin. Kana iya zaɓen ɗan majalisar tarayya a wannan fatin, kuma ka zaɓi sanata a wani fati daban, ka zaɓi gwamna a wani fati daban, ka zaɓi shugaban ƙasa a wani fati daban. Yanzu mutum ake yi, mutum ake yi, ba maganan fati ba, mutum. Saboda haka sai an kalli wane ne wanda zai cire a'i daga rogo, to shi ya kamata a zaɓe shi daga ko'ina yake. Wanda wannan shine abin da ya kamata mu kula da shi. Sannan kuma matasa, a guji banga na siyasa. Yana da illa matuƙa banga na siyasa. Mutum ya cutar da kai, ya azabtar da kai shekaru da dama, sai ya zo ya baka ₦10 ko 20 ko 1,000 ko 5 a kwana ɗaya. Akwai rashin lissafi da rashin tunani. Duk wannan azaba ya zama kamanta da shi akan abin da a rana ɗaya ba zai ishe ka ba, sai ka manta da shi. Bai kamata mu zama haka ba. Ko mutum ya zama ɗan daba a lokacin siyasa, kana ɓata lahirarka don gina duniyar wani. Bai kamata mu zama haka ba. Waɗannan bayan Allah sun hana mu ilimi ingantacce. Ba haka ya kamata 'yan Najeriya su kasance ba, bisa arzikin da Allah ya wa Najeriya. Amma mun rasa shugabanni. Muna da itikadi da yaƙini in muka samu shugabanni na gari, to ƙasar za ta yi kyau. Shugabanni na gari, ƙasar za ta yi kyau insha Allahu ta'ala. Yadda ka san gidanka, a yayin da kake da 'ya'ya uku, huɗu, biyar, da mata biyu, uku, huɗu, in an samu shugaba a gidan tsayayye, to 'ya'yan da matan za su samu tarbiyya na gari. Sai an samu tsayayyen uba, za su samu karatun Alkur'ani. Sai an samu tsayayyen uba, za su samu karatun hadisi, samu karatun ilimin zamani, samu kaza, samu kaza. Ai sai an samu tsayayyen uba. In ba a samu ba, matsala za a samu, matsala za a samu. To haka ƙasar take. A yayin da aka samu tsayayyen shugaba, da izinin Allah za a samu, wato ƙasar za ta yi kyau, ƙasar za ta gyaru da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an turo shi duniya.
A lokacin da duniya ke cike da duhu na zalunci, duhu na shirka, duhu na kaza na kaza na kaza, sai ya zo saboda nagartaccen shugaba ne, ba a taɓa yin irinsa ba kuma za a yi ba, sallallahu alaihi wasallama, a ƙasa da ƙarni ɗaya gyara duniya gaba ɗaya. Ashe ana sa rai da tsammanin in a samu shugaba na gari zai iya gyara al'umma, zai iya gyara su insha Allah ta'ala. Wannan shi muke roƙon Allah a koyaushe cikin sallolinmu, a koyaushe cikin karatutukanmu, roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma in muka roƙe shi, mu kuma sai mu yi aiki. Abinda muka faɗi zama daidai, Allah ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana shi. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su, mu da muke da shi Allah ya ƙara mana. Wanda suka mutu Allah ya ji kansu da rahma. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu da kalmatin shahada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.